Shin ka san za ka iya gane tsawon wane lokaci ka ɗauka kana amfani da wayarka a rana, ko in ce a kowace rana? To idan baka sani ba, a cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka yi domin ka gano tsawon wane lokaci ka ɗauka, sannan kowane application da ka shiga wane adadin lokaci ka ɗauka kana amfani da shi. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. Idan wannan shine zuwan ku na farko, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda na faɗa, zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku gano tsawon wane lokaci kuka ɗauka waya kuna amfani da wayar ku, sannan kuma application da suke kan wayar ku, ko in ce abubuwan da aka fi amfani da su, wane adadin lokaci ka ɗauka a cikin kowanne kana ɓata, wanda sanin hakan yana da muhimmanci domin ta haka ne za ka duba ka gani yadda za ka rage lokutan ka ka yi a wasu abu masu amfani. Duk da a wayar ma ana mai amfani, amma idan ka duba ɓata lokacin da kake akan wayarka yana da yawa, to yana da kyau idan ka gani sai ka rage domin ka samu ka sama kanka mafita da kuma abubuwan da ya dace ka yi. Saboda haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon. Da farko ku danna cikin, ku shiga setting na wayar ku kamar yadda kuke gani. Bayan kun shiga settings, sai ku nemo settings a wayar ku. Gashi nan kamar haka, sai ku dubo. Bayan kun dubo, zai kawo muku nan kamar yadda kuke gani, sai ku yi ƙasa. Idan kun yi ƙasa, ga wani waje inda aka rubuta digital wellbeing and the parental control nan kenan, kawai sai ku danna wurin kamar haka. To bacin kun danna, kuga ta ɗan yi searching sai ta buɗe. To yanzu a nan za ta nuna muku adadin wane lokaci kuka ɗauka kuna amfani da wayar ku a yau. Yanzu misali daga yau, a iya yau na yi amfani na ɗau lokacin tsawon awa 4 da minti 1 ina amfani da shi a iya yau kenan zuwa lokacin nan da na shigo yanzu ciki. Amma da zarar na fita zuwa wani lokaci na sake dawowa, zai iya ƙaruwa ya fi hakan na adadin lokacin nan da na yi. Sannan kuma ga abubuwan da na yi amfani da su kamar yadda kuke gani. Nan akwai others, nan akwai Chrome, sannan akwai WhatsApp, sannan kuma akwai TikTok. To a ciki idan kun duba, TikTok ya fi percent, so na fi shigansa a yau kenan. Don haka yanzu misali kamar wannan Chrome ɗin, in kana so ka ga wani lokaci ka ɗauka akan Chrome, to za ka taɓa wurin ne kamar haka. Bayan ka taɓa, to kun ga da na shiga minti 3 kawai na yi a cikinsa, so na fito. Misali sauran abubuwan ga nan su ma da na shiga, in na danna to zai buɗe, amma bai buɗe ba. To kamar TikTok, idan na danna kansa shi ma zai buɗe. Gashi nan da in yi awa 2 da minti 13 a cikinsa ina sharholiya misali. Sannan sai WhatsApp shi ma idan in duba zan gani gashi nan na shiga cikinsa, a yau na yi minti 30 a cikinsa. Haka shi ma nan ɗin, dan nan dai ya ƙi nunawa. So wannan dai shine hanyar da za ku bi domin ku gane tsawon wane lokaci kuka ɗauka kuna amfani da wayarku a kowace rana. Da fatan idan an gani an ga ana ɓata lokaci sosai, za a rage, a yi wasu abubuwan masu amfani da kuma muhimmanci wanda za su amfane ka a rayuwarka gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Kada a manta a danna mana like na wannan bidiyo. Mun gode.